Assalamu alaikum ‘'ya'yanmu amanarmu kashi na 7. Maryam ce zaune a ɗakin su Aliyu ita da wani saurayinta da ya zo wajenta, don ba sa tsayuwa a waje, musamman idan saurayi ya nemi izinin tsayuwa da yarinya a gidan. To ba sa tsayuwa su yi fira waje, sai dai su yi shimfiɗa a zaure. Ganin an maido ƙofar ɗakin su Aliyu cikin gida ya sa mamansu ta ce su shiga ɗakin maza tun da yamma ce, gashi mutane suna shigowa, kada a yi ta wuce su. Haka ya sa Maryam ta kai saurayinta ɗakin. Bayan sun gama firarsu sun fito domin ta raka shi. A lokacin babansu ya dawo daga kasuwa ya zo ɗaukar wani abu. Da su ya haɗu suna ƙoƙarin fitowa daga ɗakin suna dariya. Cak ya tsaya yana kallon su. Ba su kula da shi ba ma haka suka shiga cikin gida. Maryam ta yi ma mama magana, ta leƙo ya mata sallama. Sai da suka juya za ta raka shi suka haɗu da baba a ƙofar shigowa. Saurin duƙawa yayi yana gaishe shi, matsawa yayi amsawa yayi fuskar shi babu fara'a. Ciki ya shiga sannan suka fita. Bayan ta raka shi ta dawo ciki. Tunda ta ga babansu tsaye a tsakar gida, gabanta ya faɗi, ta san an yi wani abu. Har za ta shiga ɗaki ya kira ta. Duƙawa ta tana faɗin gani. Kallon mamansu ya ce, me yasa Maryam ta shigar da saurayinta ɗakin su Aliyu? Mama ta ce wai gani na ya zo da yamma, babu daɗi su zauna a zaure mutane su riƙa shigowa ta gabansu, shi yasa na ce su shiga ɗakin su Aliyu tunda ya nemi izini. Murmushi baba ya ce Saude kenan, har yanzu baki san sharrin shaiɗan ba, ai gara su shiga falo su zauna yafi a ce sun shiga har cikin ɗaki su biyu. Ba wai dai ina zargin Maryam ba ne na faɗi haka, shi kan shi yaron na yarda da tarbiyyan shi, shi yasa ma na amince mashi, kuma na san uban shi, na san cikin gidansu, amma ba zan yi amfani da wannan sanin da na yi masu ba in ba su dama har haka. Duk yanda ka kai da yarda da yaronka, shaiɗan ya fi ka dabara. Abu ɗaya za ka yi ka kauce ma sharrinsa shine ka ɗau matakin hana shigowar ɓarna a gidanka. Har ga Allah na yarda da irin tarbiyyar da na ba ma Maryam, amma duk da haka sai mun kiyaye domin shaiɗan a jinin ɗan adam yake gudu. Ba izini ya zo ya nema ba, ko rana aka sa musu, ni ban yarda su ƙara shiga ɗaki su kaɗai ba. Mu dai ba mu da wani ƙaramin yaro da za mu haɗa su da shi, kin ga kuwa ba zan saka ido shaiɗan ya yi wasa da iyalina ba. Matuƙar ya ƙara zuwa da yamma to ya shigo falo su zauna. Idan kuma da dare ne su zauna a zaure tunda akwai haske kuma idon mutane na kansu. Amma daga yau Maryam na hana ku ku shiga ɗaki, kina ji na? Kai ta ɗaga. Sassauta murya ya ce ba wai ban yadda da ke ba ne, sai dai ina tsoron sharrin shaiɗan, ina fatan za ki fahimci abin da nake nufi. Murmushi ta yi don ta ji daɗin yadda ya saki ranshi yana mata magana cikin taushi. Ɗago kai ta ce na fahimce ka baba, kuma insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Na gode da tunatarwar ka gare ni. Ya ce ba komai, tashi ki je Allah ya maki albarka, shi ma kuma zan ga mahaifin shi idan ya shirya, gwara manya su shigo a zo a yi magana. Tashi ki je. Murmushi Umma ta ce malam ina jin daɗin yadda kake ma yaran nan, duk yanda ka yi musu faɗa cikin zafin rai sai ka dawo ka yi musu cikin hankali kwance. A yanzu na ga farin ciki a fuskar Maryam lokacin da ka tausasa muryarka wajen yi mata faɗa. Baba ya ce ai ba wai tsanani ba ne yake sa yara su ji maganar ka ba, zafi baya kawo komai sai ɓata al'amura. Tsanani baya kawo gyara, na san ina yi ma yaran nan faɗa da zafi, amma na san yadda nake tafiyar da su. Kin san yanzu ko yaro ƙarami baya son ya ga ana mashi faɗa, to yanzu yaranmu sun girma, yawan yi musu faɗa zai iya sa musu jin haushin mu a ransu. Shi yasa ba a son ka riƙa yi ma yaranka faɗa ba tare da kana yi musu nasiha ba. Allah dai ya ƙara shirya mana su, ya ba mu ikon sauke nauyin da ya rataya a wuyanmu. Mama ta ce amin. A ɓangaren su Mufida kuwa, zaune su Mufida suke a falo gaba ɗayansu suna cin abincin dare. ‘Yan biyu suna daga gefen Momi, Mufida da ƙarami sai labari suke yi. Dadi ne ya ce wai ku kullum kamar wa'anda suke aiki gidan rediyo, sam bakin ku baya iya yin shiru idan ana cin abinci. Murmushi Momi ta ce in dai ƙarami da Mufida ne sun saba, labari baya ƙare masu. Mubina ta ce ai wallahi dama aikin jarida kuke yi. Jamil ya ce da duk ya fi sauƙi dai. Ƙarami ya ce kai yaya, ai ni babu abin da na tsana kamar aikin jarida, kullum mutum bakin shi ba zai huta ba. Dadi ya ce wa ya faɗa maka surutu suke yi kullum, kawai dai yanayin aikin su ne. Haka yasa ake masa kallon masu surutu, amma ta ya mutum zai zauna ya ta zuba kamar rediyo. Amira ta ce Dadi ni ma idan na girma aikin gidan rediyo zan yi. Dariya suka sa Jamilu ya ce kada ki damu insha Allah za ki yi. Ƙarami ya ce wa zai bar ki ki yi wannan aikin sai dai idan ba a nan gidan ba. Amir ya ce Allah shi za mu yi ko Dadi? Momi ya ce ƙwarai da gaske.
Abin da kowa yake so shi zai yi, shi ma ra'ayin shi ai ya karanta, kuma ra'ayinku za ku yi. Dariya Mufida ta sa tana tsungulin shi. Sauran ma dariya suka sa mashi. Ruwan da yake hannun shi ya watsa ma Mufida, ƙara ta saki, da gudu ya tashi yana dariya ya shige ɗakin shi. Tashi ta yi ta ɗau robar ruwan ta bi shi tana faɗin, "Wallahi sai na rama." Dariya suka sa masu. Dadi ya ce, "Ai gara ki rama, kin ga sai ki sa shi gyaran ɗakin." Momi ta ce, "Dan ƙarshe ma sai sun jiƙa garam." Mubina ta ce, "Ko ta ɓata ai ita za ta gyara, kun san halin ƙarami da shegen son jiki." Jamil ya ce, "Kai baby, ni fa na manta ma an bani saƙo na faɗa maki." Kallon shi ta ce, "Wani saƙo ne?" Dariya ya ce, "Bara mu gama, ba a gaban su Momi zan faɗa ba." Dadi ya ce, "Idan ta yi wari ai za mu ji." Momi ta ce, "Muna zaune kuwa." Dariya Mubina ta yi ta ce, "Na san ma ba wani abu yaya zai faɗa ba, kawai tsokana ta yake yi, ai ya saba mana haka." Jamil ya ce, "Shi kenan tun da haka kika ce." Tashi ya yi bayan ya gama shan ruwa ya ce, "Na tafi na je na kalli series film, na san yanzu sun fara." Lemu Mubina ta shanye ta tashi tana faɗi, "Yi haƙuri mu je ka faɗa mani." Jamil ya ce, "Ba zan jira ba kuma ba zan faɗa ba tunda kin ce tsokanar ki nake yi." Da gudu ta bi shi ta riƙe hannun shi ta ce, "Please mana sweet bro." Murmushi ya yi ya lakaco mata hanci ya ce, "Mu je." Murmushi Dadi ya ce, "Ina matuƙar farin ciki a duk lokacin da na ga yarana suna cikin farin ciki. Na gode Allah da ya haɗa mani kansu, sam ba sa tunanin su fita waje fira wajen abokansu. Ƙannensu su ne abokansu. Ina matuƙar farin ciki da irin zuri'ar da Allah ya bani." Momi ta ce, "Ni ma kullum cikin farin ciki nake, suna matuƙar son junansu kuma kowa da abokin haɗin shi. Idan wani baya lafiya a cikinsu kamar za su yi kuka, haka suke yi. A ranar sam za ka ji gidan shiru. Gaskiya ni ma ina gode ma Allah da wannan kyauta da ya ba mu." Tashi 'yan biyu suka yi suna faɗin, "Momi mun gama." Murmushi dai ta ce, "Ku shiga ciki, Asabe ta gyara muku wajen baccinku, kada ku tsaya kallo fa, ku ce ta kashe fitilar da kayan kallo." Dadi ya ce, "Sai da safen ku, ku kwanta da wuri, kada ku makara makaranta, kuma ku yi wanka." Suka ce, "To Dadi." Ciki suka shige da gudu suna ƙwala ma Asabe kira. Dadi ya ce, "Ni ma Momi bacci." Dariya ta sa tana faɗin, "Tashi mu je to." Suna tafiya ɗayan mai aikin Laure ta zo ta kwashe kayan ta gyara wajen kamar ba a ci komai ba, sannan ta je ta wanke kayan ta nufo kicin ɗin. Tana fitowa ta haɗu da Asabe, ita ma ta fito za ta wuce ɗakin baccinsu. Murmushi Asabe ta ce, "Hajiyar kicin, har kin gama?" Laure ta ce, "Wallahi kuwa yanzu haka ɗaki zan tafi, na ɗauka ma kin kwanta." Asabe ta ce, "Ni ma yanzu na gama, da ƙyar ma suka kwanta, sannan na kashe kayan kallo, wai sai sun yi kallo. Kuma na san idan na bar su bacci za su yi, ba za su kashe kayan kallon ba, kin san kuma ni za su ja mu faɗa." Mufida ce ta fito daga ɗakin ƙarami, kayanta duk a jiƙe. Ya fito yana mata dariya, yana sanye da gajeren wando yana faɗin, "Ki zo ki goge ɗakin nan." Hararar shi ta yi ta wuce ɗakinta. Wajen su Asabe ya je ya ce, "Don Allah Asabe, ɗauko mofa ki zo ki goge mani ɗaki, waccan sarkin rigimar ta jiƙa mani ɗaki, Allah ma ya so ban da gadon." Wuce su ya nufi ɗakin Mufida yana kiranta. Girgiza kai Laure ta yi ta ce, "Kai duniya, idan kana da kuɗi babu abin da ba za ka yi ba." Asabe ta ce, "Wasu masu kuɗin dai, amma ba kowanne yake barin 'ya'yansu suna irin wannan abun ba. Gani suke wannan rayuwa ta 'yanci ce, a barka baligi kamar yara haka su riga cuɗanya tsakaninsu. Ku kuma iyaye babu abin da ya muku zafi kun shige ɗaki kuna tunanin burgewa ce. Yanzu ina amfanin wannan wasan da suke yi, kalli yadda ta fito kayanta duk a jiƙe. Shi ma ko riga babu a jikin shi, kuma ya bi ta ɗaki. Na san yanzu tana can za ta sake kaya, haka kuma zai shiga." Laure ta ce, "Ran nan fa wajen ƙarfe 1 na fito shan ruwa, na ga Mubina ta fito daga ɗakin likita, ba ki ga ƙaramar rigar da take jikinta ba, kanta ko ɗan kwali babu, wai sai lokacin take faɗa mini kallo suka yi." Asabe ta ce, "In dai wannan ne ai kaɗan kika gani, mu dai namu ido ne, neman kuɗi ya kawo mu gidan nan, idan muna so mu zauna lafiya to mu sama bakin mu sakata, domin mutanen gidan nan ba za su ji wa'azi ba, bara ki ga na je na yi aikin da ya sani tun kafin su fito." Mubina tana jingine jikin Jamil sai shagwaɓa take mashi, wai ya faɗa mata abin da ya ce zai faɗa mata. Shi ko yayi shiru yana kallon shi. Saman gadon ta ƙara hayewa ta ƙwace remote ɗin ta kashe TV. Saurin kamo ta yana faɗin, "Bani." Dariya ta sa Ta ƙara matsawa tana faɗin, "Allah sai ka faɗa mani zan baka." Bin ta yayi suka fara kokawa yana faɗin ta bashi. Ita ko ta riƙe remote ɗin da kyau sai dariya take yi. Duk yanda ya so ya ƙwace ya kasa. Gaba ɗaya sun gama hargitsa gadon. Hatta da rigarta ta tattare ta dawo ciki saboda kokawa. Duk sun gaji haka suka zube suna mai da numfashi. Jamil ya ce, "Wallahi ke muguwa ce, duk kin gajiyar da ni." Shiru ta yi bata ce komai ba sai nishi take yi ta kulle idonta. Tashi ya yana kallon ta, tsayawa yana kallon yadda take nishi da sauri idonta a kulle. Ya daɗe yana kallon ta, ya kasa ɗauke idon shi. Buɗe ido ta yi jin yayi shiru, hura mashi iska ta yi tana murmushi. Komawa ya kwanta don tsigar jikin shi ya ji ta tashi. Mufida ta ce, "Yaya, don Allah ka faɗa mani." Runtse ido ya ce, "Ki bari sai da safe zan faɗa maki, yanzu na gaji." Za ta ƙara magana ya sa hannu ya jawo ta, ta kwanta gefen shi yana faɗin, "Ki bari sai gobe." Mubina ta ce, "Yaya, me ya faru?" Ya ce, "Ba komai, kawai kin gajiyar da ni ne." Ta ce, "To tashi na kunna mana kallon." Ya ce, "Bacci zan yi, ki kalla ke ɗaya." Tura baki Mubina ta yi, ta buga mashi filo tana faɗin, "Allah sai ka tashi." Saurin tashi ya ce, "Baby, don Allah ki tafi ɗakin ki ki kalla." Tsayawa ta tana kallon shi, kau da kai ya ce, "Zan faɗa miki amma sai gobe, yanzu da muka yi kokawa na ji kaina yana ɗan ciwo." Saurin matsowa ta yi cike da damuwa ta ce, "Yaya, sannu." Hannunta ta kai ta shafa goshin shi tana faɗin, "Bara na kawo maka magani." Murmushi ya ce, "Wasa nake maki." Dariya ce ta ce, "Ka ganka ko? To za mu yi kallon." Ya ce, "Shi kenan, kunna, amma ba za mu daɗe ba." Ta ce, "Eh, na ji." Tun da asuba Jamil ya tashi dan ya kusa makara, sam bai ji ƙarar alarm ɗin wayar shi ba. Nauyi ya ji a jikin shi, hakan ya sa ya ɗauko wayar shi ya kunna fitilar dan tun jiya suka kashe ta ɗakin. Cak ya tsaya yana kallon Mubina wadda duk rabin jikinta a kan shi yake. Wayar shi ya ƙara duba ya ga ko ƙarfe nawa dan ya san Mubina bata taɓa kwana a ɗakin shi ba. Ƙarfe 5:30 dan an yi sallah tun ɗazu. Kallonta kawai yake yana mamakin yadda aka yi har suka yi bacci bata tafi ɗakin ta ba, kuma ga TV nan a kunne. Murmushi yana girgiza kai ganin yadda Mubina take bacci kamar wata ƙaramar yarinya. Hannu yasa ya fara bubbuga ta, juyi ta yi ta ƙara rungumo shi. Hannu yasa ya dungule ta da sauri ta tashi. Hannu ta sa tana murza idonta tana kallon shi. Turo baki ta yi ta ce, "Kai sweet bro, shine zaka zalunce ni?" Dariya ya ce, "Ki tashi mu yi sallah." Zare ido ta ce, "Wace sallah kuma?" Ya ce, "Asuba mana." Kallon shi ta ce, "Wai a nan na kwana?" Ya ce, "Ni ma sai yanzu na gani." Dariya ta sa ta ce, "Lallai jiya mun kwanta da wuri." Ture ta ya ce, "Ai sai ki tashi mu yi sallah." Ta ce, "To bara na je ɗakina, idan na gama zan zo ka faɗa mani saƙona." Dariya ya ce, "Wato baki manta ba ko?" Sauka ta yi daga gadon tana faɗin, "Eh mana, kai dai ka je ka yi sallah." Tana fitowa suka haɗu da su Asabe a kicin. Risinawa suka yi suna gaishe ta. Amsawa ta yi tana miƙa ta wuce ɗakin ta. Laure ta riƙe haɓa tana kallon Asabe. Girgiza kai Asabe ta ce, "Da alama Mubina ba a ɗakinta ta kwana ba." Laure ta ce, "Allah dai ya kyauta, ina tsoron ranar da za a yi abin kunya a gidan nan." Asabe ta ce, "Kin ji ki da wata magana, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya fa kike wannan maganar." Laure ta ce, Idan ma uwar shi ce ita, ai shi shaiɗan ba ubansu ba ne da zai sa musu ido. Ke dai Allah ya kyauta kawai." Asabe ta ce, "Amin." Bayan ta gama sallah Mubina ta koma ɗakin Jamil tana jiran shi ya fito wanka, don wanka ya fara yi kafin sallah. Yana fitowa ya kabbara sallah, sai da ya gama sannan ya shafa mai ya saka kaya. Mubina ta ce, "Yaya, kai fa nake jira." Turare ya gama fesa ya ce, "To kawo mani Lipton na sha." Turo baki ta ce, "Wai yau da wuri zaka fita ne?" Murmushi ya ce, "Wallahi yau meeting za mu yi ƙarfe 7, kin ga dole na fita da wuri." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Kuma sai yaushe za ka dawo?" Zama kusa da ita ya ce, "Ki je ki kawo mana abin da na ce sannan." Tashi ta tana bubbuga ƙafa ta fita. Dariya yana girgiza kai ya ce, "Baby sarkin rigima." Bayan ta kawo mashi ta zauna ta ce, "Wai yaya, ba za ka faɗa mani ba?" Murmushi ya ce, "Komai na faɗa miki za ki amince?" Kai ta ɗaga. Ya ce, "Ko da miji na zaɓa miki?" Saurin kallon shi ta ce, "Miji?" Ya ce, "Sosai ma." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, waye?" Dariya ya yi ya faɗa mata saƙon Yasir. Saurin tashi ta tana faɗin, "Wane Yasir? Ba dai abokin wannan ƙazamar ba?" Dariya Jamil ya sa ya kamo ta yana faɗin, "Abokin nawa shine baki gane ba."
Ta ce, na gane shi mana, ai dama na ga yana yawan kallo na idan na zo asibitin ku. Kuma wallahi ba na son shi domin tare suke da wannan yarinyar. Jinjina kai Jamil yayi ya ce, ni ma bai yi mani ba domin tare suke da Ilham. Kullum suna tare, abokinta ne sosai, ni kuma ba na son ki auri namijin da yake da abokiya. Hakan ya sa nake amincewa da Ilham saboda ba ta da aboki sai namiji. Murmushi Mubina ta ce, yauwa yayana, tunda bai yi maka ba ni ma ba na son shi. Jamil ya ce, ni ma baby, tunda ya faɗa mani na ji ban amince ba, zan samo miki miji da kaina. Tashi mu je ki raka ni, na san bacci za ki koma. Jakar shi Mubina ta ɗauko suka fita. Jamil ya ce, idan su Daɗi sun fito ki ce na fita. Waɗancan sakaran shiriritar kuma na san ba su tashi ba. Sai da ya tafi sannan ta koma ɗaki ta kwanta.